أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bako mu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam dama halartawa. Akar makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam malam.
To akar makalla, muna da cikin maudu'in mu na annabi da cutarwar Qurayshawa, insha Allah, kamar yadda masu kallo in suna tare da mu, insha Allah. Bismillah kuma malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa, assalamu alaikum. As'adallahu ayyamakum wa taqabbal a'malakum.
wa ayyama wa amalakum.
Malam Mustapha, muna taya masu kallon mu barka da sallah tare da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita muna, ya nuna muna baɗin baɗaɗa alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
To insha Allah, Allah ta'ala ya maimaita mana. Na'am, insha sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am,
Malam Mustapha, kamar yadda kuka ambata, muna ƙoƙari ne mu bayyana cutar wadda Qurayshawa ko kuma hanyoyin da Qurayshawa suka bi gurin daƙale da hana yaɗuwar kiran uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, wanda mun faɗi shi hanyoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi kuma waɗanda a kansu ya tafi gurin yaɗa kiran nashi.
sallallahu alaihi subhanahu wa ta'ala. Na'am,
Wannan a bisa ɗabi'a dole ya zama ɗayan ɓangaren shi ma yana da nashi hanyoyi.
na'am,
Wanda mun zo a kan kariyar tattalin arziki in sahhat ta'bir, ko kuma takunkumi da suka sanya ma Banu Hashim, wanda akwai kariyar tattalin arziki a ciki, akwai kuma ƙoƙarin kawar da su ga baki ɗaya a doron ƙasa, da kuma ƙoƙarin sanya su a cikin rayuwa ta kunci.
na'am, na'am. Na sosan gaske. Na'am, na'am.
Wanda mun yi ishara da nuni, illa kawai sakamakon daidai lokacin da suke cikin wannan takunkumin da aka sanya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da al'umman musulmi, mu'ujizar tsagewar wata ta auku.
Allahumma salli ala.
Wannan ya sa muka so mu yi ishara a kaikaice a kanta mu wuce, ma'al asafi shadidi ya zama cewa hakan bai yi ba, bahasi ya riƙe mu a ciki, wanda insha Allah za mu koma ma kan wannan takunkumi din, wanda za mu iya cewa mun kawo gaba-gaba ce da tana nuna cewa wannan takunkumin ya fara gangarowa ya zuwa ƙarshe.
Na'am. Sai bahasi ya riƙe mu sosai. Na'am, sosan gaske. Na'am, na'am.
Wanda akwai abubuwan da suka auku a wannan lokacin na wasu mutane sun yi ƙoƙari su taka wannan dokokin da Qurayshawa suka sanya, musamman ta hanyar kaima al'ummar musulmi abinci.
Na'am,
Wannan yasa Qurayshawa suka ga cewa ya kamata fa su zo su kar da su yi wasa da sako-sakon ya zama cewa dokokin nasu sun koma kawai ga su nan na jika-nayika.
sosan gaske.
Suka yi zama wanda aka shugaba Hamza alaihi salam ya samu Abu Talib yake gaya mai Qurayshu suna can fa sun taru suna tattaunawa.
Na'am,
So Abu Talib yana shiga guri ɗin gurin tattaunawar su, Abu Sufyan ya ja shi, wanda hudda shine ya kai shi ya zuwa ga abubuwa guda uku.
na'am.
Na farko cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam har yanzu dai suna ta yin ya kama bakin shi ta hanyar nuna musu dukiyar da Qurayshawa suka samu bayan shigar su takunkumin da aka samu su, irin ci gaban da dukiyar Qurayshawa ta samu da bunƙasar tattalin arzikinsu.
Allahumma salli. Na'am. Ta samu. Na'am.
Wanda hadafi shine a nuna musu yanzu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yarda ya addinin shi shi kaɗai a cikin zuciyar shi ba tare da wata magana ba, da wannan garaɓasar da aka samu ta waɗannan shekarun da kuma kun samu naku rabo ɗin.
Alaihi wa da kuma kuna tare. Na'am, sosan gaske. Na'am.
So Abu Talib sai yake ce mishi, wannan kana da wani saƙo da kake so ka isar, wa illa ka zo kawai ka zo ka ce min an samu dukiya, wani abu ne da baya da ma'ana, mun san cewa ai kun samu wannan, so dole akwai wani saƙo da kake so a ka isar.
Wanda kake so ka isar da shi su.
Yake cewa to ba matsala.
Ya je shi ya kai shi gurin, za mu in saka ta'abir za mu iya cewa gurin aje makamansu a wancan zamani din.
Na'am.
Ya nuna mai makaman da kuma a rundunoninsu, da cewa kuma dukkan umarninsu kawai suke jira su zartar da al'amari. Saboda haka yake ce ma Abu Talib alaihi salam, daga nan zuwa ketowar rana akwai buƙatar Banu Hashim su gaya mana matsayin da suka ɗauka.
Na'am.
Ko dai sun yarda za su sallama mana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ko kuma yaƙi ya auku a tsakaninmu.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Amma yanzu ba wani halli, tunda takunkumin yadda suka so ya ba da natija bai ba da natija ɗin ba yadda ya kyauta da dace, tunda al'ummar musulmi sun jure, sun yi tahammuli, kuma sun bi hanyoyi iya hanyoyin da za su iya bi gurin sassauta takunkumi ɗin.
Na'am. Na'am.
Abu Talib alaihi salam ya koma da tunanin to yanzu me zai faru ne, tunda wani abu ne da sun ce sun ba da
Zuwa faɗuwa.
zuwa faduwar rana.
Na'am.
Wannan yana nuna washe gari kenan, tunda da dare suka yi magana.
Yaƙi za a yi sosai.
Wannan yana nuna zuwa washe gari kafin faduwar rana fa komai zai iya aukuwa.
Sosan gaske.
So yanzu kuma kaga a bisa ɗabi'a suna cikin yunwa, a ƙarfi shi kanshi na a fito a yi yaƙi na tahammulin shekarun da aka yi a ciki, zaka ga shi kanshi ya zama ya yi menene, ya yi rauni.
Na'am. Ya yi rauni sosai.
So daidai wannan lokacin sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake ce ma Abu Talib, wannan takardar da suka rubuta ta sanya mana takunkumi da mai da Musa ne ya ware, ba komai a cikinta, gara ta zo ta cinye, ba abin da ya saura illa sunan Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma salli ala Muhammad. Mhm. Mhm. Na'am.
Saboda haka Abu Talib alaihi salam sai a wasu ruwayoyin sai ya nemi wani ba'ali na Banu Hashim, ya ce su zo su fita kawai.
Mhm. Na'am.
Tunda kaga wani guri ne suke killatacce, an killace, so sai suka fito.
Mhm.
Suna fitowa sai Ƙuraishawa suka fara tunanin cewa to yanzu yunwa ta fito da su.
Na'am.
Wannan da ma kila sun sani da tuntuni sun yi amfani da yunwa, tunda an yi musu barazanar cewa daga nan zuwa ketowar faduwar rana ta washe gari su fito, kuma sai aka ga washe gari da safe tun lokacin bai yi ba sun fito.
Na'am.
Wannan kaga za a fara tsammanin to wala Allah sun yarda za su sassafta ne.
Za su sallama. Na'am.
Sai suke ce mishi, Abu Talib, lokaci lalle yayi da ya kamata ka yi sulhu da dangi da 'yan uwanka na mazauna garin Makka da Qurayshawa.
Na'am.
Sai Abu Talib yake cewa abin da na zo muku da shi ya fi abin da kuke zato da tsammani alkhairi.
Na'am.
Saboda haka in san samu ne wannan takardar taku da aka rubuta ta takunkumi, sanya mana takunkumi, a ɗauko ta.
Mhm. Na'am.
Ta hanyar ta za mu iya kaiwa ya zuwa ga mafita.
Sosai.
Shikenan manyan Ƙuraishawa aka gaya musu ga abin da Abu Talib ya ce, suka ce la mushkila, a je a ɗauko a takarda ɗin.
Yake na'am. Na'am.
Wani a bisa ɗabi'a tunda ya nuna cewa abin da ya zo da shi alkhairi ne, an yi musu barazana. Wannan kaga mutane za a ce a to musulmai na farko mujarradin fitowar su daga cikin Shi'bu Abi Talib ɗin, wannan zai janyo hankalin mutane.
Na'am.
Saboda haka a bisa ɗabi'a ta ruwa za a yi.
Sosai a saurari.
Na biyu, cewa a ɗauko takardar, abin da na zo muku ya fi abin da kuke zato da tsammani zama alkhairi.
Na'am.
So kaga lissafi da hisabi da tunani duk yana nuna cewa menene, to yanzu fa za mu kai ga za su kai ga abin da suke nema.
Na'am. Wani sabon al'amari sosai.
Sai Abu Talib alaihi salam yake ce musu, akwai wani abu a cikin takardar nan da kuka rubuta wanda kuke inkari da musun shi da ganin bai kyauta da dacewa ba?
Na'am.
Suka ce la, ba wani abu, don abin da muka rubuta, musamman su jagabaɗin gurin rubutu, wani abu ne da mun yi imani da shi kuma daidai ne.
Mhm. Na'am.
Sai yake cewa inna ibna akhi haddathani wa lam yukadhibuni wa lam yake cewa inna ibna akhi haddathani, dan dan uwana ya bani labari, sannan bai taɓa yin ƙarya ba.
Na'am. Na'am. Mhm.
Ya ban labari, kuma dama a ɗabi'ar ba da labarin shi bai taɓa bani labari ya zama ƙarya ba.
Na'am.
Cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da gara ta canya wannan rubutun da kuka yi.
Na'am.
Duk wani guri da kuka sa a matsayin doka na samu na takunkumi da zaluntar mu ga cokar gara ta canye wannan gurin.
Ta cinye shi, na'am.
Iya ina ne ya zama cewa ya wanzu? Iya gurin da sunan Allah yake.
Na'am.
Iya gurin da a takardar aka rubuta sunan Allah, to iya shi kaɗai ya wanzu.
Mhm.
Yake cewa me yasa nake baku wannan labari? Ina so a buɗe takardar ne.
Na'am.
Idan ya fi zama cewa abin da ya faɗa haka ne, gara ta cinye, iya sunan Allah ya rage, to zaluncin da kuke muna ku ɗauki hannu a kai.
Sosai.
In ya zama la rubutunku yana nan ba abin da ya same shi, za mu ɗauko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mu ba ku ku kashe.
Yana nan. Na'am.
Fasahan nasu, mutane sai aka yi ta kuwa, an saftana ya Aba Talib, lalle kayi muna menene? In adalci, wannan hukuncin naka daidai ne, mun yarda da shi.
Adalci. Na'am, sosai. Wannan shine abin da suke nema.
Yawa, saboda su abin da suke zato da tsammani na farko, ya za a yi takarda da take cikin Ka'aba aje su da suka ajiye ta ba su da labarin gara ta canye ta, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake a cikin Shi'ib Abi Talib.
Gara ta cinye. Sallallahu alaihi. Mhm.
Sannan su suna da yaƙinin cewa ba abin da ya samu takarda ɗin.
Mhm.
Saboda haka wannan zaɓin da Abu Talib alaihi salam ya ba su, sai suka ga zaɓi ne na adalci.
Sosan gaske.
Saboda haka akwai buƙatar ya zama cewa an buɗe takarda ɗin.
Na'am.
Shikenan aka zo aka aje takarda aka buɗa. Suna buɗewa sai suka ga cewa yi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa, ba abin da ya saura in ba sunan Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Na'am.
Wannan yasa al'umman musulmi suka ɗauki kabbara, mushrikai kuma ya zama cewa yanzu ba haka suka so ba.
Na'am.
Abu Talib alaihi salam yake cewa yanzu al'amari ya bayyana, ayyana aula bis sihir wal kahana.
Na'am.
Wane ne ya kamata a zarga da sihiri da bokanci? Wannan yana nuna ma duk sunayen da suke ba manzon Allah na boka mai sihiri yana ba shi haushi.
Sosai.
Amma yanzu ya samu fursar da zai maida musu raddi.
Yi daman, na'am, sosan gaske.
Cewa yanzu da manzon Allah da ku, wane ne ya kamata a ce boka ne mai sihiri?
Mhm.
Wannan ya yi kama da sihiri da bokanci. Wannan kuma hadisa ɗin sai ya janyo cewa an samu waɗanda suka shiga addinin musulunci a cikin su Ƙuraishawa ɗin.
Bi tabi'atul hal hak zai faru sosan gaske.
Wannan musamman ma kaga waɗanda ba su ne sahun farko ba, irin wannan wani abu ne da zai ƙara buɗa musu cewa wannan nan sahun farkon fa ba daidai suke ba fa.
Na'am. Sosan gaske.
Yanzu duk wannan abin da suka yi, ƙarshe gara ta zo ta canye kuma ta ƙi cin sunan Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanallah.
Dokokinsu kawai gara ta cinye. Wannan yana nuna cewa ba fa wani abu ba ne fa da ya auku kawai haka bisa ƙaddara ba, ba walla wani abu ne da yana nuna cewa mai kiran nan fa akan daidai yake.
Ba wai na'am. Na'am.
Illa kawai su sahun farko sun yi ƙoƙari su dage cewa lalle ya saƙon da takardar take ɗauke a kai ba za su tashi a kan shi ba.
Na'am.
Illa kawai wasu ba'alin mutane, musamman waɗanda suke da alaƙa da Banu Hashim, suka ce la wannan wani abu ne da baya da kima, baya da daraja dagewa a kai.
Na'am.
Saboda haka suka yi fatali da bin waɗannan dokoki ɗin bayan wannan hadisan. Wannan yasa a ƙarshe ya zama ba wani abin da ya rage illa kawai abin da ya rage na takarda ɗin su wurgi da dokokin da suka sa a cikin takarda ɗin ya zama ba sa aiki. Wannan kuma yasa a ƙarshe Banu Hashim ya zama cewa sun fito daga wannan shi'ab ɗin Abi Talib alaihi salam.
Mhm.
Wani a dunkule za mu iya cewa wannan hadisa ɗin ko wannan cutarwa ɗin daga nan ya zama cewa ta kawo ƙarshe.
Na'am.
Illa akwai wani abu da wasu ba'alin malamai suka yi ishara da nuni wanda yake latif ne jiddan alhaq wal insaf, cewa duk mutumin da hikima ɗin da Abu Talib alaihi salam ya yi amfani da ita a gurin isar da saƙon, Na farko, me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zaɓi ya ba Abu Talib saƙon ya je ya gaya musu cewa gara ta cinye?
Na'am.
Saƙon Allah ne, amma wa ya isar?
Na'am.
Abu Talib.
Abu Talib ya je isar da shi.
Na biyu, a gurin isarwa ya yi amfani da hanyoyi da duk mutumin da ya tsaya ya kalle su da idon basira zai ga cewa hanyoyi ne da an yi lissafi a cikinsu.
Sosai.
Hanya ta farko, ya kwaɗaitar da Qurayshawa cewa za su fa iya kaiwa ya zuwa ga abin da suke zato da tsammani,
Na'am.
cewa abin da muka zo muku ya fi abin da kuke magana a zo a yi sulhu alkhairi.
Na'am.
Wannan na farko. Na biyu, ya sanya su da janyo hankalin mutane cewa eh, yanzu ya kamata mu gani me yake cikin takardar nan.
Sosan gaske. Tunda yanzu ba za su ce ba za su gwada ma mutane ba.
Ba za su ce za a gwada mutane. Da zuwa kawai ya ce musu wannan takardar gara ta cinye ta, wannan kaga iya su excellency ne za su je dubawa, waɗannan sahun farkon ne za su je su duba.
Dole, na'am. Baki su kaɗai za su je su gani. Sosan gaske.
Amma hanyar da ya biyo da janyo mutane da kuma tayin da ya yi musu na cewa za mu ma iya baku manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ku kashe in ya tabbata gara ba ta canye ba, wani abu ne da mutane yanzu za su ga to akwai buƙatar mu ga me zai faru ne fa, me yake cikin, da gaske ne gara ta cinye ko kuma la takardar nan tana nan.
Na'am. Sallallahu. Na'am. Sosan gaske, sosan.
Wannan kaga wani salo ne na janyo menene
Mutane sosan gaske.
mutane, wanda kuma mutane za su dage dole sai an buɗa ta wannan takardar menene a gabansu.
Sun gani sosai.
Abu na biyu, na uku, ya yi ƙoƙari ne ya karɓi kalmar mutunci da rashin ƙaranci a gurin Ƙuraishawa.
Na'am.
Kuma ya sani a bisa ɗabi'a da al'adar Larabawa wani abu ne da yana da ƙima da mahimmanci, tunda yanzu suka yarda cewa eh, mun yarda da tayinka, in ya tabbata cewa gara ta cinye rubutun nan, shikenan za mu ɗauke zaluncin da muke mu.
Na'am. Na'am.
In ya tabbata bata canye ba, za ku ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam su kashe abin da suka fi so.
Wanda su abin da suka fi so kenan.
Wannan kaga yanzu ya sa su wani gada da yanzu da ta bayyana gara ta canye, ƙa'ida shine da mutuntaka shine da rashin karamci shine su yi aiki da abin da su da kansu suka yarda.
Sosan gaske. Na'am. Na'am.
Wannan kuma kaga wani abu ne da zai ba saura bijire ma maganar su ce la, wannan wani abu ne da an riga kun riga kun yi alkawari, kuma yanzu ta bayyana ku zo ku ce a zo a yi aiki da shi. Tun farko kun san ba za ku yi aiki ba, me yasa za ku gaya ma Abu Talib kun yarda?
Me yasa za ku karɓa? Sosan gaske.
So wannan kaga ya sanya su, ya yi musu wata gadar da ƙarshe me za su karɓa? Za su karɓi hazima da rashin cin nasara, wanda kuma yanzu in suka warware maganar su yana nuna su yanzu sun tashi daga zama menene manyan mutane.
Sosai. Manyan mutane sosan gaske.
Kuma me yake nuna cewa ya ƙara cin nasara a janyo su ɗin nan?
Na'am.
Maganar mutane cewa an saftana ya Abu Talib, wannan hukuncin naka hukuncin adalci ne. Wanda a ƙarshe me ya bayyana? Hasararsu, hazima ɗinsu, rashin cin nasararsu. Wani abu da yake muhimmi a wannan hadisa ɗin, Abu Talib yana da siƙa da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yana da tabbaci, yana da yaƙinin cewa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa daidai ne.
Sallallahu alaihi.
Na farko a bakin shi ya faɗa cewa ya bani labari kuma bai taɓa ban labarin da yake ƙarya ba ne.
Labarin da ba gaskiya ba ne sosai. Na'am.
Wannan shaidar da ya gaya ma Qurayshawan yana nuna cewa yana da yaƙini abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa haka ne.
Sallallahu alaihi. Daidai ne.
Na uku, na biyu, yarda da cewa zan ba ku manzon Allah ku kashe. Tun can baya me yasa bai ba su ba? Aka yi ta jan daga.
Amma yanzu kuma da kanshi yake ba su, na'am, zan ba sosai.
Amma yanzu da kanshi yake cewa zan ba ku, wannan yana da yaƙinin cewa kada an gara ta canja menene takardar.
Wannan sosan gaske.
So wannan yana nuna cewa yana da siƙa da yaƙini akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa.
Sallallahu ta'ala alaihi.
Abu na gaba shine cewa ya damu, yana cutuwa da kalmomin da suke jefa ma manzon Allah na sihiri na boka, wanda yasa yanzu da ta bayyana cewa Shi ne akan daidai, kuma abin da ya faɗa a takardar da su suka rubuta, su suka ajiye ta a guri na musamman da wani bai isa ya je ya ga takardar ba, balantana ya ɗauka.
Min da ake faɗi na marasa, na'am. Sosai. Na'am.
Yaga yana da buƙatar ya maida musu da jawabi cewa su wane ne kuke, tunda jefan shi da suke da kalmomin munanan kalmomi ne suke jefa shi da shi, cewa sihiri ne, bokanci ne.
Na'am.
Yanzu wannan shine sihiri, shine bokanci. In akwai wani da ya kamata a jefa da sihiri da bokanci, ku kuka fi dacewa da wannan sunan akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sosan gaske.
Wannan wasu abubuwa ne da insafi muka kalli abubuwan da muka faɗa, zai zama cewa wasu abubuwa ne da za su bayyana daga Abu Talib alaihi salam, wanda a dunkule a wannan yasa Ƙuraishawa ƙarshe suka ga ba makawa illa su aje wannan rubutu ɗin, kuma ya janyo natija wani ba'ali na cikin al'umma suka karɓi addinin musulunci.
Alaihi salam. Addinin musulunci sosai.
Amma me ya auku bayan warwarewar wannan takarda ɗin?
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ci gaba da isar da saƙon shi da annabtaka ɗin shi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Su kuma Ƙuraishawa sun ci gaba da samar da matsalolinsu da suka saba samarwa na hana shi mutane su taru a gurin shi su saurare shi da duk abin da suka mallaka.
Sosai. Sosan gaske. Na'am.
Akwai wani abu da ya auku wanda wasu malamai sun kawo shi bayan fitar rashin tasirin takunkumi ɗin, da ko kuma bari mu ce bayan rugujewar wannan takarda ɗin da ko kuma yayyaga takarda ɗin in sa hatta abiyar ɗin.
Sosai. Da aka yi sosai.
Cewa akwai wani gungun mutane da ya zo daga Habasha, waɗanda wasu malamai sun kira kamar Ibn Ishaq ya ce mutum 20 ne, wasu malaman sun ce la ba 20 ba ne. Almuhimmu dai akwai wasu gungun mutane da suka zo daga Habasha wanda Jafar ɗan Abu Talib ɗan uwan Imam Ali alaihi salam ya jagorance su zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Alaihi Allahumma salli.
Suka zo suka tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a masallaci, suka yi magana da shi kuma yi musu bayanin akan saƙon da yake ɗauke da shi, kuma a ƙarshe suka karɓi addinin musulunci. Bayan sun kama hanya za su tafi, Abu Jahal ya tare su, yana aibata su akan cewa da aka yi suka bar addininsu suka zo suka karɓi addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Suka ce mai la abin da ka yi imani da shi kana da yanci da walwala ka yi imani da abin da ka yi imani, mu ba mu ce ka yarda da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi ba, la.
Sosai. Sallallahu alaihi.
Kamar yadda mu ma muna da yanci mu zaɓi abin da muke ganin shi ne daidai.
Na'am.
Wannan bayan wannan hadisan ne Allah ya saukar da alladhina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun, wanda kaga suna da littafi da suka yi imani da shi kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Hum bihi mu'minun. Na'am. Allahumma salli.
Wa idza sami'u al-laghwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum menene a'malukum.
A'radu anhu. Na'am. Walakum a'malukum. Na'am.
Kuna da yanci da walwala kamar yadda mu ma muna da yanci da walwala.
Na'am.
Wannan sai ya zama cewa shi ma wani in sahat ta'bir hasara suka yi, wata hazima ce, wani duka ne uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi masu.
Sosan gaske. Na'am.
Saboda wannan yana nuna cewa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fara fita fa guraren da suke da iko.
Allahumma salli ala Muhammad.
So fitar shi guraren da suke da iko, wannan yana nuna cewa ƙoƙarinsu na daƙule kira ɗin zai zama cewa yanzu yana raguwa fa.
Sosai.
Ƙari akan wannan ƙalubale ne cewa ya kamata su motsa fa, saboda in suka yi wasa wannan yana nuna zai kai a wayi gari ya kai gurin da ba za su iya yin wani abu ba.
Ba za su iya fuskantar shi ba sosai.
Illa daidai wannan lokacin kuma sun san cewa la ba zai yi ba kuma a wannan lokacin su motsa motsawa ta gaske ba. Me yasa? Saboda Abu Talib, Banu Hashim suna nan kuma suna kewaye da manzon Allah kuma suna ba shi kariya.
Na'am. Sallallahu alaihi. Na'am.
Wannan yana nuna sai dai irin cutar wadda suka saba ta nan da can, a wacce suka saba a baya su ci gaba da yinta, amma cutarwa ta gaske wacce zai zama cewa Har sun iya kawar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wani abu ne da sun san ma damar Abu Talib yana nan ba za su iya yin shi ba.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Tabbas.
So wannan ya sa su cewa lalle suna da buƙatar su jira dama da lokaci da zai ba su dama su iya wannan cutarwa ɗin.
Na'am.
Ya zuwa nan akwai abubuwa da tunda muka fara wannan bahasi ɗin na cutarwa ɗin da kafin wannan lokacin, da in mutum ya tsaya ya yi tunani akan Abu Talib alaihi salam, zai ga cewa hankali salimi ba zai taɓa karɓar cewa Abu Talib alaihi salam bai yi imani ba.
Na'am. Na'am. Sosan gaske. Wa illa bai yi imani ba, ya za a yi ya ba da kariya tsawon wannan lokaci har a shiga wannan cikin takunkumi tare da shi, alhali ya san cewa ya shiga takunkumin zai cutu.
Wannan yasa su kansu masu cewa bai yi imanin ba, ba su da wasu wani dalili illa ƙirƙirarrun ruwayoyi, alhaƙu wal insaf, wa illa su kansu a tsaya su tsaya tsakaninsu da Allah a hankalce su tambayi kansu, wannan mutumin zai iya yiwuwa a ce bai yi imani ba.
Sosai. Na'am. Na'am.
Kamar yadda ka faɗa Malam Mustapha, abu na farko kariyar da ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da taimakon shi da ya tun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana yaro.
Sallallahu.
Ya taimaka wani lokaci hannu, wani lokaci harshe ya yi magana.
Na'am.
Wannan yasa kuma tun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana yaro yana ba manzon Allah kariya.
Allahumma salli ala
Kullum ya je ba da kariyar nan matsaloli yake fuskanta.
ne ke so. Sosan gaske.
Amma a haka ya dage har aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Manzon Allah ya fara kiran nan, ya ci gaba da ba da kariyan nan. Manzon Allah yana ta isar da saƙon nan. Duk gurin da ya samu fursar da zai iya ba da kariya sai da ya ba da menene kariya.
Sai ya ba
Wani lokaci ya yi amfani da baki mai sassauci ya kawar da Ƙuraishawa daga cutar da manzon Allah.
daban
Wani lokaci in suka yi zafi gurin da ya kamata akwai buƙatar ya yi zafi, ya yi zafi.
sosai.
Wannan kaga abu na farko.
To ban sani malam, kafin mu je a mataki na biyu sai mu je hutu.
Abu na biyu, la mushkila, mun dawo hutu ba mu da gaggawa.
To masha Allah, masu kallon mu, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasi daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allah, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To akar makalla, kuna mana bayani akan gudunmuwan da Abu Talib ya ba da. Bismillah kuma da.
Yawa, to Malam Mustapha, kuma wannan wani abu ne da littafin kowa an rubuta ba gudunmawa ba wani abu ba ne da Allah wani ya ce abubuwan da kake faɗa la ku kaɗai kuke faɗa, la wannan kowa yana faɗar shi.
Na'am. Sosan gaske. Ku kaɗai kuka keɓanta da su. Na'am.
So wannan kaga abu na farko. Abu na biyu da yana da buƙatar mai hankali ya tsaya ya tunani, Abu Talib alaihi salam ya yi ƙoƙari ya sauka daga matsayin shi da yake da shi.
Na'am.
Saboda ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kariya yana nuna cewa automatikiyan matsayin shi da mukamin shi a cikin Qurayshawa, ko da ko wani zai ce ba shi ne shugaba ba, la aƙalla duk mutumin da ya karanta tarihi ya san yana da matsayi da wannan girman.
Alaihi wa alihi wasallam. Ya sanya sosai a cikin kuji.
La aƙalla shi ne shugaban Banu Hashim, ba wanda yake shakka wannan.
Sosai.
Banu Hashim kuma ƙabila ce mai kima mai daraja a cikin Qurayshawa a Makka.
Sosai.
Shugabanta dole ya zama yana da kima yana da daraja.
Sosai.
Ko da ko baka ce yana daga cikin manya-manyan masu mukami a cikin Qurayshawa ba, la aƙalla za ka ce mutum ne da Qurayshawa suna da buƙatar irin shi a tafiyarsu.
Sosan gaskiya.
Wannan kariyar da ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a aikace yana nuna cewa ya yarda ya sauka daga wannan mukamin a mahangarsu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Sosai.
Balantana ma babba ne a cikin Qurayshawa. Wannan yasa wannan ɗakin zaman nasu, in baka ce shi ne shugaba ba, to za ka ce yana da babbar kujera menene a cikinsu.
Na ciki sosai.
Wannan yasa kuma duk suka tashi kai ƙara ina suke zuwa, shi suke dosa.
Shi suke fuskanta sosai.
Ya aka yi yarda ya sauka daga wannan mukamin nashi? Me yasa? Ba kawai ya sauka da mukami ba ne, hanyar da ya kama hanya ce da akasin yanzu ya samu mukami ne a cikin Qurayshawa.
Sosan gaske.
Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da wani addini ne da za ka ce cikar Qurayshawa suna gaba da ƙiyayya da shi, ba su yi imani da wannan abin ba.
Na'am.
Bayan ya yarda ya sauka a mukamin shi, wannan yana nuna Ɗayan hanyar ya kama ta menene? Yanzu ya zama ba kawai ya rasa mukami ba ne, maimakon yana babba mai mukami mai faɗa aji, yanzu ya dawo menene?
Na'am.
Abokin ƙiyayya da gaba.
Mhm.
Me yasa zai yarda ya ɗauki wannan mataki din?
Dole yana nuna yardan shi da abin da yake ba kariya.
Ƙari akan wannan, sa mai takunkumi yana nuna menene? Ana wulaƙantawa. Ba kawai yanzu ya sauka akan mukami ba, ba kawai yana nuna yanzu zai karɓi gaba da ƙiyayya ba. La, yana ana so a ce kai ba kowa ba ne, kai ba kowa ba ne.
Yanzu kawai kai sosan
Ko a wannan zamanin yanzu ƙasashen da ake sa ma takunkumi, za ka ga me yasa ake sa musu takunkumi?
ana so a maida su saniyar ware ne sosai, ba wani abu ba ne sosai.
Saniyar ware, kuma a nuna su ba wata abu ba ne a duniya ɗin nan.
Na'am.
Wannan yasa duk ƙasar da aka sa da ta ji ta isa, ita ma menene ramawa take yi mana.
Sosai.
Me yasa za ta rama? Saboda tana jin ta isa.
Tabbas.
So shi kawai yanzu sa shi cikin Shi'bu Abi Talib din, ana so a ce mai yanzu kai wulakantacce ne.
Na'am.
Ba kawai ya sauka a mukamin shi ba, ba kawai ya yarda ya ƙiya ba, la, ana so a ce yanzu kai menene? Wulakantacce ne. Amma a haka yanda yake tun farko gurin kare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, har yanzu nan da aka sa su wannan takunkumi, a haka yake, bai canza ba.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wani abu da yake buƙatar lissafi da tunani, me yasa zai yi haƙurin yunwa da talauci?
Na'am.
Ɗan kasuwa ne.
Na'am.
Wannan yasa farkon zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kama hanya zuwa Sham, da tawagarwa ya tafi?
Sallallahu alaihi. Mhm.
Tawagar Abu Talib.
Na'am.
Tawagar menene? Kasuwanci ne.
Na'am.
Wanda kaga farkon fitan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da niyyar kasuwanci, da tawagarwa ya tafi?
Alaihi wa alihi wasallam.
Abu Talib.
Cikin tawagar Abu Talib sosai.
Amma akwai buƙatar kan wannan addinin Abu Talib ya yi tahammulin yunwa da talauci, bal ma ɗan abin da ya rage mishi a yi amfani da shi.
Da aka zauna aka ci sosan gaske.
Kuma wannan a bisa ɗabi'a, ko da ko malaman nan wani zai ce ba su rubuta ba, kai ma ka san dole shi zai yi tahammuli. Tunda wa ya sa Banu Hashim suka koma cikin Shi'ibu Abi Talib suka zauna?
Sosai.
Wa ya sa su suka ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kariya?
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To kuma yanzu ka samu, kuma yanzu a ce kai ba za ka yi mana wani abu ba, la aƙalla abinci dole ya zama cewa duk abin da ya mallaka ya ba ta gurin cin abinci ɗin nan.
Sosai.
Wannan wani abu ne badihi.
Na'am. Na'am.
Abu na huɗu, me yasa ya yarda cewa ko da za a yi yaƙi tsakanin shi da Qurayshawa kan kare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sai dai a yi, wanda yana nuna komai zai iya aukuwa.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sosan gaske.
Kuma yanzu in sun tashi duka menene Qurayshawan za su yi haka, wanda ƙarshe zai iya zama sanadin menene ƙarewar Banu Hashim ɗin gabaki ɗaya.
Na'am. Na'am.
Amma a haka ya yarda ya tahammulin wannan. Me yasa?
Sosan gaske.
Na biyar, me yasa ya yarda cewa duk gurin da ya ga cewa ya rinka canza ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam guri, ƙarshe kuma gurin da ya san mafi yawa sun san yana nan, ya ɗauki ɗan shi ya kai shi can ya ajiye, ta yanda in wani abu ya zo ya auku akan ɗan shi zai auku.
Sallallahu alaihi wa saboda
Me yasa zai canza manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ɗan shi?
sallallahu alaihi
Me yasa zai yi tahammulin Jafar ya yarda ya je tawaga Habasha, alhali Jafar ba sa cikin ƙabilar da ba sa ɗan Banu Hashim ne, saboda haka ba ya yi hijira ba ne saboda ana cutar da shi a cikin garin Makka ba, la ba wanda yake cutar da shi.
sosan gaske. Na'am. Mhm, mhm.
Amma haka Abu Talib ya ga akwai buƙatar ya bar Ja'far ya jagoranci tafiya ɗin, ya yi tahammulin baƙunta a wani guri.
Sosan gaske.
Me yasa? Wannan malaman nan duk suka ƙare wani lokaci su ce ma kawai adifa ce, wai kawai soyayya ce. Wani lokaci su ce ma la, saboda yana manzon Allah yana dangin shi ne. Wani lokaci su ce ma saboda yana ɗan ƙabilar su. Ƙarshe kawai soyayya ce, wai wannan soyayya ta yau da kullum wai.
Wanda mutum ya jarraba shi kanshi soyayya ta yau da kullum bai karɓan shi.
Wannan wani abu ne da hankali salimi ba zai taɓa karɓar cewa wai duk Abu Talib ya yi wannan wai saboda yana son manzon Allah, yana ɗan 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 uwan shi.
Gaskiya dole akwai wani abu wanda ba wannan ba ne.
Dole akwai ba wani abu ba ce ba za su iya cewa ya yi imanin ba ne Malam Mustapha, saboda suna so sai sun kai shi wutar jahannama.
Tunda ai su daidaita shi da waɗansu.
Kawai shine iyayen wasu sun tafi wuta, akwai buƙatar iyayen manzon Allah a kai su wuta, iyayen Imam Ali alaihi salam a kai su wuta, wa illa akwai wani dalili ne?
Babu asalan.
Kawai saboda iyayen wasu manya-manya suna wuta, akwai buƙatar iyayen manzon Allah da iyayen Imam Ali alaihi salam a kai su wuta.
Lokacin da Abu Talib yake yin wannan, duk waɗannan jigajigan sahaban ga cokar ɗinsu suna nan, me suka yi? La shay. Ba su yi komai ba da zaka kiyasta shi da nashi. Amma su Allah ya subhanahu wa ta'ala ya musu bushara da aljanna tun suna a nan duniya, shi kuma dan wata jahannama ne tun a nan duniya. Halakun kai fata hukumun. Wannan wai soyayya ce. Wannan mu kau da kai daga dalilai da zantukan shi Abu Talib da an ruwaita masu tabbatar da imanin shi da waƙoƙin shi, duk mu kau da kai ga wannan, Malam Mustapha.
Na'am.
Mu zo mu kalla, dan Allah dan Annabi, akwai wata atifa, akwai wata soyayya ta yau da kullum da aka saba da ita, akwai wani ƙabilanci, akwai wani ɗan gidantaka da zai sa mutum ya yi wannan? Na farko, Malam Mustapha, Imam Ali alaihi salam ɗan shi ne, manzan Allah ɗan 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 uwan shi ne.
Wa illa. Na'am. Na'am.
A mandiki na soyayya, ɗaya ne ya fi ko ɗan ɗan uwa?
Ɗa ne ya kamata a ce ya fi.
Me yasa amma zai rinka canzawa, ya ɗauke manzan Allah ya aje Imam Ali, ta yadda in kisa ya zo a kashe nashi?
Ya ƙare a kan ɗan shi.
Wannan da yana nuna mantiki ne na soyayya. Wannan soyayya ɗin, soyayya mujarradin adifa su na ɗan ɗan uwan shi ne.
Kaga
Ɗan ɗan uwa ya fi ɗan mutum.
Na'am.
Alhali ya san cewa komai zai iya aukuwa. Wani abu ne da yana da buƙatar mutum ya tsaya ya yi lissafi da tunani, cewa tunani wannan soyayya ta ɗan ɗan uwa za ta sa a yi wannan. Sannan ɗan ɗan uwan shi ne ko ƙabilanci ne. Me yasa Abu Lahab bai yi ba?
Na'am. Shine abin da duk mai hankali ya kamata ya
Me yasa Abu Lahab bai yi ba? Me yasa sai Abu Talib?
Na'am.
Shi Abu Lahab ba ɗan ɗan uwan shi ba ne?
Na'am.
Bai da ƙabilancin, wannan ƙabilancin ne?
Jini guda ne yana gudu cikin jikin shi.
Bai da wannan. Amma me yayi? Cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi. Me yasa shi bai zo ya sadaukar ba? Me yasa bai kare manzon Allah ba?
Na'am.
Me yasa bai yarda ya sauka daga matsayin shi ba a cikin Qurayshawa ba? Me yasa bai yarda ya salwatanta dukiyar shi ba? Shi ba dangin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ne?
Dangin shi.
In kabilanci ne, ka'ida da shi da Abu Talib ɗaya ne.
Sosan gaske.
Amma akasi, shi ya zama mai tsanantawa akan manzon Allah, Abu Talib ya zama menene? Mai tsanantawa a kare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wala Allah wani ya ce Banu Hashim sun shiga cikin Shi'ib Abi Talib. Ya aka yi suka shiga? Abu Talib ya sa suka shiga.
Sosan gaske.
Da gaske sun ba da gudunmuwa, amma duk cikar su ba wani wanda ya ba da gudunmuwar da Abu Talib ya bayar. Ɗaya cikin 10 ɗin shi ba wanda ya bayar. Wannan yasa tarihin kowa ba wani wanda zai yi tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce an bashi kariya, dole sai ya ambaci Abu Talib.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai naƙaltu ba. Na'am.
Me yasa na shi ya wuce na kowa? Ƙari akan wannan, shigar a Banu Hashim a cikin Shi'abu Abi Talib, wannan yana nuna Abu Talib ya yarda ya yi layya da Banu Hashim gabaki ɗaya akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi.
Ya yi layya da 'ya'yan shi, ya yi layya da shi, ya yi layya da kanshi, ya yi layya da 'ya'yan shi, ya yi layya da Banu Hashim.
Na'am. Na'am. Bi akmalihim.
Saboda wane ne?
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa
Wannan da sunan shi soyayya ta yau da kullum, adifa, sunan shi kabilanci.
kalla.
Ko kuma la akwai wani dalili da ba kwa so ku gaya ma al'umma. Wa illa a ƙa'ida ta hankali, a ƙa'ida ta hankali akan mutum ɗaya da sunan ƙabilanci, da sunan dangantaka, da sunan ƴan uwantaka, a yi layya ga family ga baki ɗaya.
Gabaki ɗaya wanda
Mutum ya yi layya da kanshi, ya yi layya da family ɗin ga baki ɗaya, ya layya da 'ya'yan shi. Wannan kuma duk a lissafi da mantikin ƙabilanci, a lissafi da mantikin soyayya ta yau da kullum. Malakun kai fata haku. Sannan me zai samu a wannan aikin?
Na'am.
Duniya dai wannan yana nuna cewa dai saboda duniya zai yi, ba zai same ta ba, saboda manzon Allah ya zo da abin da mutane manya-manya ba shi suke so ba.
To ba zai same ta ba. Sosai.
Karɓar shi yana nuna jarabawa, malam.
Sosan gaske.
Yana nuna wahala, yana nuna menene?
Na'am.
Shiga talauci. Yana nuna wahala mana, yana shiga kunci, za ta iya salwanta.
Yana nuna rayuwar mutum ma za ta iya salwanta. Na'am.
Wannan magana saboda duniya ake yin shi bai taso ba. Ƙari akan wannan, wa zai sadaukar da ɗan shi akan saboda duniya?
Mai hankali salimi ya sadaukar da 'ya'yan shi saboda duniya. Dangin shi fa. Asasan ma hanyar manzan Allah hanya ce a wannan lokacin ta samun imani da shi yana a cikin Qurayshawa yana nuna mutum ya samu duniya.
Na'am.
Ko yana nuna menene? Ya jarabawa. Mai son duniya ne zai yarda a yaƙi akan ya ba da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam?
Wanda kuma kaga mai son duniya ko ai shi duk abin da zai sa ya tsira da ran shi shi ke yi.
Wannan zai yi. Ƙari akan wannan, shi ƙabilanci, shi ma da suke ƙabilanci kawai ba ƙa'ida suke ƙabilancin nan. Ƙabilancin nan suna yin shi ne akan asasin maslahar ƙabila,
Sosai.
akan asasin kiyaye girman ƙabila, akan asasin kiyaye makomar ƙabila, akan asasin jawo ma ƙabila maslahohi.
Na'am.
Abu Talib fa me yayi ne? Matakin da ya ɗauka yana nuna ƙabilar Banu Hashim za su iya karewa.
Sosan gaske. Gaba ɗaya za a kai ƙarshen su sosan.
Gabaki ɗayansu za a iya karar da su. A duniyance me maslahar shi ne ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ƙabilance? Me maslaha a ciki? Natija shine menene? La akwai wani dalili na daban wanda kuma ba ku da tafsiri ingantacce da zai sa ɗan adam ya yi wannan ayyukan face cewa wannan abin da manzon Allah yake yi sallallahu alaihi wa alihi ya yarda da shi.
Ya karɓa sosai. Ya yarda da shi. La khaira.
Yanzu in an yi magana za mu ce akan manzon Allah za mu iya ba da rayuwa, akan manzon Allah in an taba shi ba za mu ji daɗi ba, akan manzon Allah za mu yi. Duk me yasa muke yi? Saboda mun yi imani.
Mun yi imani ne sosai.
Me yasa ba za ku kaddara wannan abin da kuke yi? Kada'an wasu muminai a yanzu ba za su iya abin da Abu Talib alaihi salam ya yi ba. Kada'an ba za su iya shi ba malam.
Mafi yawanci ba za su iya ba.
Mafi yawa ba za su iya ba malam Mustafa. Mafi yawa ba yanzu
Ba ga shi ne yana faruwa fi ardil waqi, mutane suna gani sosai.
mafi yawa ba za su iya ba. Me aka yi ma ne? Waye musamman ma guraren da muke rayuwa maulana, la akalla ka je Turai kai musulunci nan mu tabbata da gaske kana son manzon Allah nan sannan hakika.
Na'am.
Me za ka ji sun ce wallahi wannan abin da kuke faɗa in shi'a wasu mun san gaskiya ne, amma fa faɗar shi yana nufin jarabawa, yana nufin rigima, yana ba su shirya ba yi mana maulana.
Su kuma ba su shirya ɗaukan jara.
Sunnan manzon Allah ma baka shirya kai ba saboda kar a yi rigima da kai. Sai wanda ya ba da rayuwar shi kana nan zaune wai kace mai kafiri ne dan wata jahannama. Ana magana alhamdulillah za mu aure yan hurul ini maulana, a haka za ka aure yan hurul ini da kawai manzon Allah me kawai addinin musulunci ne ni kai ne, amma kai ka zama mumini, amma wanda ya hidima ka kashe wata jahannama.
Wani hidima ka yi sosan gaske.
Wannan wani irin mantiki ne, wani irin lissafi ne, wani Allah ne kai imani da shi, me kai mai hidima wata jahannama ya kai mara hidima aljanna maulana. Wannan ba wani a hankalce, wannan bai buƙatar nasi, bai buƙatar riwaya maulana, hankalinka kawai bar shi ya yi aiki.
Sosan gaske. Hankali yake buƙata sosan gaske.
Akwai wani aƙili bai yarda da abin da ake yi ba da zai yi hidima irin wacce Abu Talib ya yi? Da wani dalili zai kabilanci, soyayya, atifa, gidanci?
Kuma fa akar makalla kawai akan Abu Talib ɗaya suka yi wannan ta'assubanci kawai.
Akan shi ne kawai maulana, akan shi ne maulana.
Shi kaɗai suka yi ma irin wannan cin mutunci. Sun ce Abu Lahab duk da an sauke Alƙur'ani akan tsinuwan shi, duk ranar Attanin ana mishi sauƙin azaba.
Me yasa?
Saboda ya yi murnan aihuwar manzan Allah rana ɗaya. Wannan ranar da ya murna, saboda haka ba za a yi mishi azaba a ciki ba.
Waraka shafin takarda
Shi kuma labari ya ba da.
labari ya ba da. Amma ga mai kariya tun ana yaro shekara da shekaru.
Ga shi kuma shekara da shekaru fa malam. Tun shekara 8 har shekarun bi'isa. Malam, wannan gaskiya ba a yi adalci ba a wannan rabo.
Kuma manzon Allah in ya adda ana karɓa. Me yasa ba zai adda ba Allah ya shirya ba maka kawun nashi ba? Mu'jiza wace mu'jiza ce ta manzon Allah wace Abu Talib bai gani ba?
Babu ta. Ba wata mu'jiza da bai gani ba.
Kyawawan ɗabi'un manzon Allah akwai wani da ya gansu irin shi? Menene zai sa mutum ya imani wanda bai gani ba?
Da gaske suna da matsala da Abu Talib ne kawai.
Ba su da ce busasshen zuciya yake da shi ba. Wallahi da busasshen zuciya yake da shi ya kamata ya zama Abu Lahab ne.
Sosan gaske.
Aikin shi ba na mai busasshen zuciya ba ne, balantana ka ce zuciyar shi ta bushe.
Aslan, aslan, aslan.
Kada an kai ma ka san bai da busasshen zuciya.
To kuma wanda duk bai da busassan zuciya to zai yi tasiri.
To ya aka kuma duk wannan mu'ujizodin da waɗannan kyawun ɗabi'un duk ba su sa imani ba maulana.
Ba su mishi tasiri ba ko kaɗan. Ba'id. Ajib.
A bakin wani malami yana zuwa ya ce salawatullahi wa salamuhu alaika ya Aba Talib, ya abar rijal, Ya ra'idha qawafil tadhiya wal fida fi sabilil haqq wad din wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mu'minu Quraysh.
Sai kawai ni abin da zan iya mishi kenan. Ya kamata in yi mishi salawat ne na Allah da sallama, in jinjina mishi cewa a musuluncin nan duk mutumin da yake karɓa sunan namiji a farkon addinin nan bai kai Abu Talib ba.
Wane mutum?
Duk mutumin da ya ba da gudunmuwa shi namiji ne, bayan Abu Talib alaihi salam ya ba da gudunmuwa.
Na'am.
Lokacin da Abu Talib yake ba da gudunmuwa akwai mazan? Babu.
Basu.
Lokacin da yake sadaukarwa akwai masu sadaukarwa? Babu. Duk wani da ya ba da gudunmuwa da ya karɓa sunan namiji ne bayan Abu Talib alaihi salam ya zo. Ƙari. A shekara ta 10 Abu Talib alaihi salam ya bar duniya. Wannan yake nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya rasa menene? Mataimaki. Ya rasa mai ba da kariya. Musulunci ya rasa mataimaki, ya rasa mai ba da kariya. Nan wasu malamai suka ce da kwana 3, wasu suka ce da wata 1, wasu suka ce wata 1 da kwana 3. Da na Khadija salamullahi alaiha ita ma ta tafi.
Ya Allah.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kira wannan shekara da shekarar menene?
Shekaran bakin ciki.
Bakin ciki. Me yasa? Saboda baffan shi ya bar duniya, saboda matar shi ta bar duniya. Kalla. Musulunci me ya gina mu akai? Manzon Allah akan me ya gino?
Na'am.
Alhubbu fillah wal bughd fillah.
Fillah.
Mantikin musulmi da musulunci shine soyayya dan Allah, kiyayya dan Allah. So nawa zaka ji magabata, so nawa ne yake ƙiyayya da iyayen shi akan addinin musulunci?
Da yawa.
So nawa ya so wani da bai da zumunta iya da ta babu da shi?
Na'am.
Wani yana nuna mantikin musulmai shine so dan Allah da ƙi dan Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma haka kawai zo saboda baffan shi ya rasu, matar shi ta rasu, ya ce shekarar bakin ciki ce.
Na'am, kuma duk littattafan tarihi kusan sun nakalto cewa wannan shekaran bakin ciki ake kiranta.
Shekarar bakin ciki ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi me yake cewa? Musiba ta ba wai kawai ijtama'at ala hadhihi al-umma musibatani.
Na'am. Na'am.
Musibar tafiyar Abu Talib da Nana Khadija musibar al'ummar musulmi ce, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa.
Na'am.
Me yasa? Wannan yana nuna ma hidimar da suka yi ma addinin nan, narkewar su a cikin addini ɗin nan. Me yasa tafiyar su ya zama musiba ga al'ummar musulmi?
Na'am.
Kada'an saboda hidimtawa al'ummar musulunci da suka yi. La tajidu qauman billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu.
Yu'minuna billahi wal yawmil akhir hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum
Wannan aya alqur'ani ce. Walau kanu aba'ahum
aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum.
aw ashiratahum. Mutumin da yake kiyayya da gaba da Allah da manzon Allah, muminai suna son shi.
Kalla.
Inna shirka la zulmun azim.
La zulmun azim.
Idan Abu Talib mushriki ne, me yasa manzon Allah zai bakin ciki a tafiyar shi?
Na'am.
Akwai wata fito na fito da Allah da fito na fito da manzon Allah wanda ya kai shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi ma duna zalik.
Wa yaghfiru ma duna zalik.
Amma a haka manzon Allah tafiyar Abu Talib ya kira ta da shekarar bakin ciki.
Na'am.
Asasan a mantiki wannan muminai kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muminai za su yi aiki da wannan ayar ba za su yi ba.
Kaga
Muminai su yi aiki amma manzon Allah ba ya yi, saboda baffan shi ne yana son shi.
hankali bai karɓa.
Ya damu, ya shiga bakin ciki, bal ma ya kira shekarar tafiya shi shekarar bakin ciki saboda kawai yana baffan shi, saboda tana matar shi. Wannan wani irin imani ne, wani irin addini ne muka yi imani da shi?
Sosan gaske malam.
Amma shi yanzu na yanzu wai shi ne yake addinin gaske, shi ne yake riko da sunna, shi yake riko da alkur'ani.
Na'am.
Saboda haka Abu Talib yana da wata kima, yana da wata daraja a gurin shi, amma haka shi mabiyi sunna ne.
Kalla.
Sunnawa kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sanin Qur'anin ne da sunnan ne.
Wane mutum?
Ya kamata ya ce mushriki ya tafi.
Amma haka ya faɗa. Kuma Allah duk ya rasa wasu bayan Allah masu dama dama da za su kare manzon Allah sai mushriki.
Duk kuma ya ce wa ma kuntum muttakhidhal mudillina aduda. Ma zalika aka zo aka samu wanda yake batacce kuma ya zama shine
Batacce. Duk Allah ba zai iya kawo kowane bawon Allah da zai kare manzon Allah ba sai batacce.
Allah da kanshi bai faɗi wa ma kuntum muttakhizal mudillina aduda. To ya za a yi kuma nan ya zo ya ba da kariya? Malam, kawai kiyayya ce ta rufe musu ido, wala Allah
Innahu laysa min ahlika.
da shi Annabi Nuhu shi da he aka hudda mai shi.
Annabi Nuhu dan shi ne. Aka fitar da shi, ba kawai Allah ya ce cewa asasan ba ahalinka ba ne. Me yasa? Saboda yana aiki mara kyau. La amalun ghairu salihin, aiki ne mara kyau.
Amalun gairu salih.
Ba wai dan annabi Nuhu yana aiki mara kyau ba ne, shi kanshi shine aikin mara kyau.
La la, shi karan kanshi. Astaghfirullah.
Shirka yake yi,
Subhanaka ma unzamaka.
aka fitar da shi. Amma Allah ya bar ma manzon Allah Abu Talib, har yana da buƙatar yayi bakin ciki a kan shi, ya kira shekarar da ya tafi da bakin ciki, amma haka kuma mushriki ne. Alakum kaifa tahkumu. Ana magana wai ruwaya ta zo, ruwaya ta zo, waɗannan ƙirƙirarrun ruwayoyi ka bi sanadin suka gani in ba ƙirƙirar su aka yi ba.
Wallahi malam,
Duk cikar ruwayoyin da ake cewa an ce imani bai yi ba, kowarcen su tsakaninka da Allah bi sanadinta, bi na Allah da annabi ka gani akwai wacce ba ta da lauje a cikin naɗi.
wani ma da yake ba da labari ko da aka yi wa fatin bai ma shigo musulunci ba, amma kuma shi yake ba da labarin ta faru gaban idon shi.
Addinin namu da mafi yawa ba haka suka gina shi ba. Abu nawa ne suke cewa wani ya ba da labari kullum bai nan al'amarin ya auku.
Bai ma faru shi
Akwai wani abu a musuluncin nan da suka ba mu labari face in ka bi sanadin shi sai kaga a cikin masu ba da labari ko ba a haife shi ba ko ba nan ya auku.
sai ka wallahi malam, kuma saboda tsaurin ido al'umman nan fa
Kuma a rufe kuma a ƙarfafa nasu. Haka suka zo Imam Ali ya ba da labarin miya auko an zar ashira tuka, suka ɗauki hadisin Abu Huraira suka ajana shi. Abu Huraira yana nan, Abu Huraira baya nan, bai shiga addinin musulunci ba lokacin.
wai sai da komai yayi, sai da komai yayi daɗi sannan fa ya zo.
Sai kaga wani wasu gurare suka ɗauki labarin Ibn Abbas. Ibn Abbas kuma wasu labaran da yake bayarwa an haife shi lokacin ba a haife shi ba. Wani lokaci suka ɗauki na Ibn Zubair, Abdullahi Ibn Zubair ba a haife shi ba.
Labarin kunne ya girme kaka ne.
Haka suka zo suka yi taima addini nan Maulana. Wani lokaci su ɗauki ruwaya Anas dan Maliku su je daidai lokacin bai shigo addinin musulunci ba. Wannan duk mun buga misalsalai. Me yasa za mu zo ga waɗanda suna nan?
Ba adalci.
Duk cikar iyalan gidan manzon Allah min alifiha ila ya'ihim, min alifihim ila ya'ihim, duk cikar su sun ce Abu Talib mumini ne. Su duk ba su san abin da yake cikin gidansu ba.
Amma kuma
Dan Allah dan Annabi
da waɗansu suka ba da wannan labarin wanda ba su ba ne kuma da an karɓa.
da an karɓa mana. So wannan ne abin da nake so in ce, wannan mun kawo shi ne gaba ce da dole a faɗa. Wannan yasa bayan tafiyar Abu Talib, musibin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya shiga sun fi ƙarfi, Ƙuraishawa sun fi cutata mishi akan kafin Abu Talib alaihi salam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Me yasa?
Sau suna ganin yanzu dama ta samu.
Dama ta samu. Bangon da yake kariya ɗin yanzu babu. Amma da a haka wannan bangon ladar da al'umman manzon Allah za su bashi shine kufuru, shirka. Ƙarshe su ce a wutar jahannama za a ɗan sassauta mishi. Amma manzon Allah zai shiga ya fito da mutane a jahannama, shi ba zai iya samun wannan ceton manzon Allah ba.
Kai.
Dan Allah dan annabi, har a wuta sun ce manzon Allah zai shiga ya ceto mutane, me yasa shi ba zai ceto shi ba?
Kuma sun ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, ya ce wa kaifa arda wa ahadun min ummati fi nar. Ma zalika ya baro shi can fa.
Ya baro shi. Kuma wasu al'umman da zai ceto kaɗan ba sai aikin Abu Talib alaihi salam ba.
A akar makalla, akar makalla, yanzu mu'mini nawa yayi rabin abin da Abu Talib yayi?
Shi kan shi yanzu ma mai magana masu kallon mu mutum nawa yake sa ran ceton manzon Allah? Mutum nawa suke sa ran ceton manzon Allah? Mi suka yi ma manzon Allah ne? Mi suka wa musuluncin ne?
Wala shay, wala shay.
Wasu sai ma ba musiba ba, mi suka kawo ne? Wasu sun raba al'umman manzon Allah, sun kai wannan wuta, sun kai wannan jahannama. Wani in ba rabon kafin da shi ne ba, mi yawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma shi shine mai riƙon sunna, sai wanda ya kariya. Wanda ya kariya shi dan wuta ne, shi menene? Shi dan aljanna ne.
Babu adalci cikin wannan wallahi.
Wannan wallahi mu tsaya mu bari kwakwalwar mu ta yi aiki. Mu bari mu tsaya kwakwalwar mu ta yi aiki. Mi kai ma addinin nan ne? Mi kai mishi ne? Mi kai ma addinin nan?
Sai suka zo suka ce muna karnin farko ya fi alkhairi. Wannan yana nuna duk wanda ya bada gudunmuwa a can ya fi alkhairi. Sai ko ka ga bada gudunmuwa ta yan wancan karnin ta fi alkhairi maulana. Wannan yana nuna gudunmuwa Abu Talib ta fi taka. Wannan ko ba hadisin khairu karni ba, yana cewa wai hadisin ya inganta ba ne. Lala wala, musamman karni shi kanshi malaman nan ba su san me ma'anar shi ba maulana. Inda za mu faɗi gaskiya, karni ba su, malaman nan ba su san me ma'anar karni ba.
Ƙarni suka zo suka bashi ma'ana daban-daban.
Kowa sha ci faɗi yake yi, kowa ra'ayin shi yake faɗa.
Kowa ra'ayin shi yake yi.
Karnin nan ba su san ma'anar shi ba, amma mu kaddara cewa abin da suka faɗa haka ne. Wannan yana nuna karnin Abu Talib alaihi salam ya fi. Balantana ma shi Abu Talib ko da wannan hadisin khairul quruni ko babu shi, gudunmuwar shi ba wani da ya taba ba da ita.
Kuma ba wanda ke musun ya bada ta.
Kuma ana so ko ba a so, alfadalu lil mutaqaddim, Malam Mustafa.
Wallahi haka ya faɗi ba wa Allah.
Kana so ko ba a so, alfadlu lil mutaqaddimi. Alfadlu lil mutaqaddim. Ana so ko ba a so, wannan wani abu ne da ya riga kowa. Wannan yasa kuma ba wani mai tarihi ba ce sai ya faɗa ya riga kowa.
To insha Allah akar makala. Sosan gaske.
Kuma duk manyan sahabban nan a wannan lokacin suna nan. Daga kafirai sai waɗanda su yi imani amma ba su ba da irin gudunmuwar tashi ba maulana.
Allah ya tausaya mana akar makala. To insha Allah malam za mu je hutu lokaci ai.
Alfarma annabi da ahlul baitin alaihi.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar da aka saba za mu je hutu. Wanda in muka dawo za mu buɗe layi ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akan makalla yanzu kuma lokacin masu kallon mu.
To Malam Mustapha, masu kallon mu su tsaya su yi tadabburi akan abubuwan da na faɗa, kuma ruwayoyin su je su bi su, masu cewa Abu Talib ɗin yana wuta su gani da gaske ba matsala a isnadodin su.
Na'am. Sosan gaske. Gaskiya kai akwai buƙatan
Haka illa kawai saboda kar mu fita asalin maudu'in mu, wannan yasa ba buƙatar mu kawo su.
ya zamanto an faɗaɗa bahasin sosai.
La ƙari bayan sun gama tabbatar da ingancin ruwayoyi, me yasa da ya ayyukan da ya da malaman nan suka faɗa? Adifa ce, ƙabilanci ne.
Na'am.
Wannan wani abu ne da hankali salimi ba zai karɓa ba.
Na'am. To insha Allah akan makalla muna da saƙo na farko daga wannan nomba 2652 daga Najeriya. Yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. To wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai saƙonmu daga Sa'idu Bomo Zaria kenan. Malam Sa'idu kwana biyu ya ɓuya. To insha Allah muna mishi barka da sallah. Yake cewa Mustapha Garba da tare da mai jawabi Sheikh Yusuf Umar Judi cikin wannan shiri na fiyayyen halitta, muna ƙara taya jama'ar musulmi murnan sallah. To insha Allah Malam Sa'idu Bomo Zaria muna godiya sosai. Allah ta'ala ya ba da lada kuma ya maimaita mana wannan idi. To insha Allah sai kuma saƙo daga wannan nomba 09 80 a ƙarshe ke cewa assalamu alaikum, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Mustapha Garba a gaishe min da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Muna godiya da wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Saƙo ne daga Abakar Garba Uwais kenan Zaria. To Malam Abakar muna godiya sosai. Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To sai kuma yawa to akar makala kusan dai wannan su ne saƙonnin da suke da alaƙa da shirinmu kafin mu samu kira. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam Malam Mustapha.
Alhaji Abu Talatan Mafara, barka da shigowa.
Na'am, alhamdulillah, ina yi maka barka da sallah da kai da bako Malam Yusuf Kudi.
To Allah ta'ala ya maimaita mana baki ɗaya.
Muna godiya ƙwarai Alhaji, Allah ya maimaita mana ya nuna mana baɗin baɗaɗa.
Yan uwa da Talata Mafara da Zamfara, na yi ma al'umma musulmai duniya barka da wannan shekara, da fatan Allah ya amsa ibadun da muka yi.
Alfarma annabi da ahlul bait alaihi salam.
Alfarman Zahar Batul Allah ya maimaita mana.
Amin malam, a gurguje malam nan gaje da bayanin da malam yayi.
Na'am.
Ko ba komai ita wannan al'umma ta san da maraicin da ma'aiki alaihi salatu wa
Na'am.
idan ka ji malaman yan uwa sunna na bayani suna sanarwa Dangane da irin darajar da wanda Allah ya sa ya taimaka wa maraya ne. Ka ce da mutum ya taimaka wa maraya ba hisabi a janna ya kai tsaye.
Mhm. Na'am.
Wannan maraya kenan na kowa da kowa.
Mhm.
To bare fiyayyen halitta ma'aiki alaihi salatu wasalam, wanda ya zo lokacin da ba ma haɗarin Larabawa Ƙuraishawa ba ne mafiya.
Na'am.
Yahudawa ne da suka san waɗanda suka kasa kunne suka baza hajojinsu na security suna jiran zuwansa.
Mhm.
Duk abin da ya faru, kowa ya san abin da ya faru da tsakanin Yahudawa da ma'aikin ya bayyana. Amma manzon Allah ya an Abi Talib alaihi salatu wasalam ya iya yin tsayin daka ganin ya kare wannan babban manzon Allah, ganin ya kai ga duk wanda ya samu albarka ce bayan Abi Talib alaihi salatu wasalam ya gama hukurna, ya gama yayi sannan ta zo cikin inuwa.
Na'am. Mhm. Na'am.
Kun gani wasu ma ina da manzon Allah sarwa waɗanda a ƙarara take, amma daga baya a lokacin manzon nan sai aka dawo aka mai su da sabulu su so aka wanke, har ma waɗanda bai yafe ba ya yi ya ba, amma sai aka sa soso da sabulu aka wanke su.
Mhm. Mm.
To amma ba komai, alhamdulillah, mun san ɗaukar fansa yana zuwa ta kowane jami.
Mm. Na'am.
Hankali ya sa ya gane shin waɗannan ruwayoyi na ɗaukar fansa ne a kan ma'aiki alaihi salatu wassalamu ko a dai sa hankali ma da sauran mai dai a cikin faɗa ni na ɗan faɗa abin da yake so da kan baki na.
Mhm.
Da fatan Allah ya saka muku da alheri. Malam, ina gaida Kabiru, Allah haka barka da sallah. Ina yi ma Alhassan Hassan Gana barka da sallah.
Na'am.
Ina yi ma Al'amin Fadil ma Assalamu Allah barka da sallah. Ina yi ma Bahab Badarawa da sauran ƴan uwa dai gaskiya Allah ina musu barka da sallah.
Na'am.
Na gode, a tashi lafiya, Allah ya saka da alheri.
Alhaji Abu, muna godiya sosai.
To muna godiya ƙwarai Alhaji Abu, Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai.
Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Su ma 'yan uwan da aka ma barka da sallah, fatan sun jiya kuma sun yi sallah lafiya. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Hello.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Hello.
So
Assalamu alaikum rahmatullah.
wala Allah malam bai jin sautin mu, amma dai mu muna jin sautin nashi.
Eh, malam ta iya zama sosan gaske insha Allah.
So Allah karim.
To insha Allah malam, kafin mu samu kira, ban san akwai saƙon Malam Abdullahi Girgir Yobe. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To malam, barka da warhakan, ya ƙoƙari?
Ya barka mu da malam.
To masha Allah.
An yi sallah lafiya?
To alhamdulillah malam.
Alhamdulillah.
Kuma da ina muku barka da sallah da fatan alheri gaba ɗaya mu, Allah ne ta mana.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Alfarman Zahar Albatul, ya sunan malamin?
Wannan magana da Aminu Kafinta.
To masha Allah, Malam Aminu, fatan kun yi sallah lafiya kuma.
Malam Aminu Kafinta, muna godiya ƙwarai.
Hello. Hello, malam yana jina?
Eh Malam Aminu, muna jin ka.
Eh, muna jin ka malam, ka rage sautin tibin ka.
Eh, dama malam ai ka san su wannan wahabiyawan gabaki ɗayan su.
Na'am.
Mafi akasarin su dama ai su annabi duk wani abu wanda ya zamanto jigo ne a wajensa ko wanda yake mataimaki a gare shi, ai su ba san suke so ba.
Mhm.
Kuma gundari dai annabin ne ba sa so. Saboda shi in ka fahimta kawai rigar annabi suke riga dai, amma fa a fakaice ga wanda suke so kan. Amma duk wani abu da iyayensa da komai da duk ƴaƴansa in ka kula ai ko magana su ba sa yi mana.
Na'am.
Allah ya kyauta.
Muna godiya sosai malam,
Malam, Allah ya sa ta yi lafiya.
To Malam
Allah ta'ala ya ba da lada.
Allah kuma ya ƙara ganar da mu kan hanya ta gaskiya.
Al'amin, mun gode.
Allah ya taimaki malamin Malam Ibrahim El-Zakzaky, Allah tsora ma kan wannan hanya.
Alfarman Zahar Albatul salamullahi.
Allah ya sa mu gama lafiya a farma sai da
Muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To malam, muna da saƙo daga Malam Abdullahi Girgir Yobe, yake cewa a miƙa min saƙon gaisuwa ta ga Hujjatul Islam. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Mustapha na wajena, barka da warhaka.
Muhammad Kabiru, kwana da yawa ba a yi hakan ba, amma dai mun ji daɗin hakan da aka yi.
To ai babu komai, duk muna cikin haka tare.
Insha Allah ya zama alkhairi, ya ƙoƙari.
Insha Allah ta'ala. A matakin farko, kamar kullum, jarumi na gwani na Sheikh Yusuf Umar Judi, Barka da warhaka.
Barka ka dai Malam Kabiru, da fatan an yi sallah lafiya.
Na'am.
Alhamdulillah ala kulli hal.
Na'am.
Allah ya maimaita muna.
Ilahi wa rabbi wa sayyidi wa maulai, amin. A mataki na biyu, Malam Mustapha,
Muhammad Kabir.
kafin in ce komai, ina mai cewa ya Rasulullah,
Sallallahu alaihi wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala
Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Ida'uka nafsi wa dami wa abi wa ummi wa ahli wa wirdi wa mali wa kull ma karama li rabbi ida'a karamatika wa haibatika wa unsa warika wa sharafika wa abdika ya Rasulullah.
Ya Rasulallah.
A Malam Mustapha, na gida kwana da yawa baka ji ni ba, ba kuma yasa ba, na samu canjin yanayin aiki ne daga wani waje zuwa wani gari haka.
Ya zama alkhairi insha Allah.
Ilahi ne kuma ina kallon ku a waya, amma wani zan kira wayan gaskiya ko yanzu ma dai na dawo sallah gida, a na kira waya ya kasu 18 ba a ɗauka ba, amma yake ni na san sunna ce ta gidan, in an kira waya a haƙuri, inda rabu za a samu.
Haka ne, haka ne.
Ban babu da wasu yana al'amarin.
Ya zama alkhairi Muhammad Kabir.
Ilahi amin, ilahi amin. A mataki na uku, Malam Mustapha,
Na'am.
a kira ga mutanenmu, kullum muna ƙara faɗi, su sani kuma muna ji, muna gani, muna kuma sauraro.
Na'am.
Annabi rahama ya wuce duk abin da ake tunani. Shawara gare su mutanenmu ɗan Allah ke kiyawa, wahabiyya, salafiya, in za a tafi ɗan izala.
Na'am.
A ji a dawo fa, na san cewa
Muhammad Kabir.
sun san ana mutuwa, sun san ana mutuwa, ana mutuwa.
Na'am. Na'am.
Wallahi summa billahi, duk kalmar da ya faɗa za a same shi sai ya amsa wannan kalmar da ya faɗa, sai ya maimaita ta, sai ya amsa duk tambayoyi za mu shi akan wannan kalmar da ya yi. Mutane su kiyaye, annabi rahama abun wasa ba ne. Allah ta'ala ya sa, Allah ta'ala ya sa abin da aka faɗa a gidan cikin Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da shi.
Sosan gaske. Na'am.
Da farko ku da ku da kulawa.
Muhammad Kabir, muna godiya sosai.
Muna godiya ƙwarai Malam Kabiru, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci.
Mun gode ƙwarai, mun gode, mun gode.
Muna godiya sosai insha Allah. To akar makala Malam Abdullahi Girgir Yobe kenan ya ce a miƙa mishi saƙon gaisuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Yusuf Umar Judi da fatan an yi sallah lafiya. To insha Allah Malam Abdullahi, Malam ya ji saƙon gaisuwanka. Malam, sai kuma saƙo daga wannan nomba, zahiran kaman daga Cote d'Ivoire ne kenan, ƙarshe 0218. Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da Malam Yusuf Judi da kuma Mustapha, Allah ya saka musu da alkhairi bi haƙƙi Fatima Zahra salamullahi alaiha. Sako daga Fatima, daga Safiya afuwan Usman Sokoto. To muna godiya sosai malama, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To haka muka la sakonnin mu kenan da muna da wani bisa lai afuwan malam.
To malam, la mushkila lokacin su ne Malam Mustapha.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Mustapha Garba, barka da dare.
Malam, barka da barka da war hakan malam, ya ƙoƙari?
Barka da ƙoƙari. Ina gaishe ka da kai da mai jawabi Hujjatul Islam Malam.
Na malam yana ansawa.
To madalla, muna muku barka da sallah.
Ina godiya ƙwarai malam.
Allah kuma ya saka da alkhairi da irin ƙoƙari da gudunmuwa da kuke bayarwa.
Na'am.
Ubangiji Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa, ya ƙara basira da fahimta.
Na'am.
Amma Allah ya tabbatar da mu a ƙarƙashin jagorancin shugaban jagoran Malam Ibrahim Zakzaki Hafizahullah.
Na'am. Afon, ya sunan malamin?
Sunana Ibrahim Kifi Jos.
To masha Allah Malam Ibrahim, Allah ta'ala ya karɓa.
To Malam Ibrahim, muna godiya ƙwarai.
Madalla. Da fatan an yi sallah lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah kuma ya ƙarfi ibadunmu.
Alfarman Zahar al-Batul salamullahi alaiha.
Masha Allah da fata tashi lafiya.
Muna godiya sosai Malam Ibrahim, Allah ta'ala ya ba da lada.
Muna godiya ƙwarai Malam Ibrahim. Mun gode ƙwarai, mun gode, mun gode.
To Malam, muna da saƙo daga wannan nomba 7579. Assalamu alaikum, ina fatan an yi sallah lafiya. Don Allah a isar ma Malam Judi saƙon gaisuwanmu ta barka da sallah. To insha Allah Malam ya ji saƙon gaisuwanka Malam, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Insha Allah karmakala.
To Malam Mustapha, a gurguje
Har yanzu dai Malam afuwan muna da wani bisa.
la lokacin su ne Malam Mustapha.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am.
To sautin malamin baya shigo mu gaskiya.
Eh, wala Allah ya zama ko dai ya zama shi baya jin mu, shi yasa baya magana.
Lallai sautin bai shigo ba.
To insha Allah malam sai dai na'am.
Yauwa to Malam Mustapha, kafin masu lokacin su karɓi lokacinsu, shi wani abu da yake da mahimmanci, muna da buƙatar a ko menene, musamman ma duk abin da mutum ya furta,
Na'am. Na'am.
ko kuma mu ce duk abin da mutum ya yi imani da shi, ya aƙidantu da shi, mutum ya aikata, ya furta, ya ɗabi'antu da shi, wani abu ne da a gobe ƙiyama sai ya amsa tambaya a gurin Allah.
Na'am. Tabbas.
Ba kuma wani abu ba ne da za a ce akwai wani da zai wuce bai amsa tambaya ɗin nan ba.
Na'am.
In akwai wani da zai wuce bai amsa tambaya ba a gobe ƙiyama, bai kai annabawa ba.
Na'am, afuwan malam muna da bisa.
La mushkila Malam Mustapha.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
To kamar dai ƙasa.
Na'am. Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam barka da war hakan.
Barka ka dai.
Na'am. Ya sunan malamin?
Sunana Abubakar Bansi.
To Malam Abubakar, bismillah.
Malam Abubakar, bismillah.
To. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam, muna jinka.
Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam.
Malam, ka rage sautin TV in kana jin mu sai ka ji mu ta waya.
To.
Na'am, ka ji mu ta waya.
To, na zuwa. Allah na gode muku da kyau
To muna
To
sosai.
godiya ƙwarai mu ma Malam Abubakar.
muna godiya sosai Malam Abubakar.
Eh, saboda zancen da kuke yi ya bari muna samun ilimi ciki.
Allah ya amfanar da mu.
Amin, amin, amin.
Na'am.
Yanzu kuma muna roƙon Allah, Allah ya kara ma Alwilaya albarka.
To Allahumma amin.
Amin, amin.
Saboda zuwan Alwilaya TV ya bari muka gane gaskiya da karya.
Na'am.
Saboda shi Allah ya muku albarka.
To Allahumma amin Malam.
Muna godiya sosai, Allah ya ba da lada.
Salamu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Abubakar, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah Malam Abubakar, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci.
Mun gode ƙwarai, mun gode, mun gode. Yau abin da nake cewa shi a gobe kiyama in akwai wani da ake tsammani ya wuce ba tare da hisabi ba, kaga annabawa ne.
Na'am.
Alƙur'ani kuma yana ba mu tabbacin wala nas'alannal mursalin.
Fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin.
Lalle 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 sai mun tambaye su. Wannan wani abu ne da ba makawa. Kowa sai an yi mishi hisabin nan. Duk cikar al'umman musulmi, abu na farko da za a fara hisabi da shi ne jagaba ya fi komai aƙida, me kai imani.
Na'am. Sosai.
Ba aiki za a fara da shi ba, ba me kai ba, la me kai imani da shi.
Na'am.
Me kai imani ɗin nan abubuwa ne da suna da yawa. Wannan duk cikarsu mutum yana da buƙatar ya ba da amsa.
Na'am.
Duk cikarsu. Bayan wannan yasa Allama Albani ya rubuta al'aqidatu awwalan.
Na'am.
Aqida za a fara.
Sosai.
So sannan ka gama ne aqidar ka ta tsira da me kai imani da menene daidai menene ba daidai ba, sannan fa a zo ba kayi sallah, kayi azumi, kayi haji, kayi zakka, sannan a zo bahasin su.
Sannan a zo wajen furu'u. Na'am. Sosai. Sosan gaske.
Kaga wannan wani abu ne da abin da yake da alaka da mutum me ya yarda da shi, menene bai yarda da shi ba. Insafi wani abu ne da ba a kasada, ba a riski a ciki.
Na'am. Mhm.
Mutum yana da buƙatar ya buɗe idanun shi, ya kalli dalilai, ya bari kwakwalwar shi ta yi aiki.
Na'am.
Saboda wani abu ne da babu makawa gobe kiyama sai an yi mishi hisabi a kai.
Na'am.
Balma kamar yadda malamai suke bayani, aljannar aƙida kaga tafi aljannar ayyuka.
Na'am.
Da suna faɗa ayar da take cewa kaga a Alƙur'ani aya ɗaya ce Allah ya ce aljannata.
Na'am.
Duk saura bai jingina aljanna ya zuwa gare shi ba. Amma kaga aya ɗaya ce ya ce fadkhuli menene jannati, aljannata.
Jannati, na'am.
So kaga suna faɗa cewa malamai aljannar da wannan da za a ce aljannata aljanna aƙida ce.
Mhm, mhm.
Almuhimmu abin da nake so in ce shi ba wani abu ba ne mai sauƙi ba fa mutum ya ce ya yi imani da kaza bai yi imani da kaza ba, ba tare da yana da buƙatar insafi tankaɗe da raraya, yana da buƙatar takatsantsan, yana da buƙatar ya tattara duk wani dalili da zai iya kai hannun shi, yana da buƙatar ya bari ƙwaƙwalwar shi ta aiki, saboda wani abu ne da kafin a je bahasin ayyukan mutum da ya aikata sai an fara wannan bahasin mai kai imani da shi.
Mhm. Mhm. Na'am.
Sannan daga baya ayyuka za su zo.
Mhm.
Sannan na faɗa miraran wata kiraran, musamman mu al'ummanmu ba mu da wani abu da ya rage mana da muke tunƙaho da shi in ba imanin nan ba.
Sosan gaske.
Babban abin da shi yasa mutane an fara za su ce a bar mu mu yi addinin mu. Kaga tashin farko imani ne, sannan a zo sallah, hajji, zakka da sauransu.
Sosai. Sosai. Mhm.
Wannan kaga abin da muke da shi. Duniyan nan muna kyautata ma Allah zato da kanmu mu tashi mu gyaggyara wasu abubuwa mu dan ji daɗi ila haddin ma, amma dai babban fatan mu
Mhm. To malam, na'am, afuwan, kafin lokaci ya ƙure mana, muna da wani saƙo daga wannan nomba, yana da alaƙa da shirinmu sosai. A nomban daga Najeriya ne, 75 79, yake cewa assalamu alaikum, ina fatan an yi sallah lafiya. Don Allah ina so Malam Judi ya mana bayani da sanadin saukar wannan aya, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Yace na ji malaman ahli sunna suna cewa sanadiyan saukanta kamar
Abu Talib alaihi salam.
Abu Talib ne shi yake cewa.
Sosai. So shi insafi wani abu ne da bayani yana da buƙatar ta janibi guda biyu.
Na'am.
Na farko, su ruwayoyin da suka kawo cewa akan Abu Talib ne, wanda tun a magana ta na faɗa ƙirƙirarru ne, alhaku wal insafu ba wani ko ƙwaya ɗaya rakci wanda yake da wanda ya tsira da alhaku wal insafu na bahasi.
Na'am. Na'am. Mhm.
Na biyu kuma, to bayan nan me yasa aya ɗin ta sauka, wanda ba da wancan amsa ɗin yana da buƙatar yin wannan bahasi ɗin, kuma na faɗa ba na so in shige shi saboda ina so ne in tattauna a wannan maudu'i ɗin iya abin da kai tsaye yana da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sosai. Sosai. Tunda mai alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wa
Wannan yasa malamai a makarantar mu sun rubuta littattafai masu yawan gaske a kai.
Mhm.
Wannan yasa ba na tsammanin akwai wani malami da ya magana tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wanda ya kawo magana Abu Ɗalib bai tsaya wannan bahasin ba.
Sallallahu alaihi wa bai wasu a bahasi ba sosai.
Kamar yadda 'yan uwanmu ahli sunna za ka ga sun yi bahasi masu yawan gaske.
Na'am, afwan
A guraren mu ma Malam Abdul Jabbar ya yi bahasi ɗin kuma duk ya kawo hadisan, za a iya koma ma bahasin shi a ji bayanin da ya kai.
muna da wani bisa. Na'am, afwan malam, muna dawo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhaka.
Barkan ku da ƙoƙari.
Barka malam.
Da aiki.
Alhamdulillah, kamar Malam Ibrahim ko?
Sai kuna magana ɗan Lami ne.
A to masha Allah malam Dalami, bismillah.
Malam,
Sannan ku da fata an yi sallah lafiya.
Alhamdulillah, fatan kuma kun yi sallah lafiya malam.
alhamdulillah malam.
Wallahi alhamdulillah.
To masha Allah.
Sannan ku da ƙoƙari. Kawai na kira kun gaishe ku da yake ba mu samu wuta ba sai yanzu ba mu san kan wannan wuta
Allah karim
Ya
sai da kuma kawai
malam, to muna
Allah, ya Allah.
na kira ku ne in sake waya.
godiya ƙwarai malam, Allah ya bar zumunci, mun gode ƙwarai.
Muna godiya sosai Malam Ɗanlami, Allah ta'ala ya ba da lada.
Amin Allah ya sa a tashi lafiya.
To mun gode ƙwarai malam, mun gode, mun gode,
Alfarman Zahrar Batul salamullahi alaiha.
Huta lafiya.
mun gode ƙwarai, mun gode, mun gode.
Insha Allah muna godiya sosai.
Insha Allah.
Insha Allah muna godiya sosai.
So yawa abin da nake cewa, kaga ko Malam Abdul Jabbar shekaru da dama da suka wuce 10 wani abu, kaga duk ya kawo hadisai din yayi bahasi.
Mhm. Na'am.
So dan uwa yawa da Hausa zai iya yawa zai iya koma ma Malam Abdul jawaban Malam Abdul Jabbar kan hadisi din ya ga abubuwan da ya faɗa.
Na'am, kenan malami zai iya ya koma ma wancan insha Allah.
Sannan a littattafai akwai littattafai da yawa, wasu sun rubuta littafi a kan shi, akwai waɗanda kuma a cikin siran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka kawo. So in ya koma ma bahasoshin zai gani a cewa tunda wani abu ne da in ina so in yana da buƙatar in yi tankaɗe da rairaya, musamman cewa wannan me yasa ya zama kaza, me yasa bai zama kaza ba.
To malam muna godiya. Kuma shi kaɗai zai ɗauki mana lokaci sosai sosai kaga.
La zai za mu yi zaman maki ne, tunda ina kyautata zato in ban manta ba, ko shi kanshi Malam Abdul Jabbar ina kyautata zato ya yi zaman maki 10 wani abu fa akai.
To ka gani, to mu kuma bahasinmu ya ɗauke mu fiye da zama 10 waje.
So wannan yawa kaga so kaga sosai sosai. Amma dai alhaƙu wal insafu, in zan iya ba da amsa da kalma ɗaya, wannan ayar ba ta da wani alaƙa da Abu Talib alaihi salam.
To insha Allah malam. Sosan gaske sosai.
Ba ta da wani alaƙa da Abu Talib, musamman ma in suna so su ce sababinta shine wannan yara ta ne ga ingancin ruwayoyin da suka kawo.
Ruwayan, na'am.
Wannan ƙari a kai na taƙaice mai iyalan gidan Annabi sun yi ittifaki duk cikar su cewa Abu Talib mumini ne.
Intaha.
Bal ma ba kawai mumini ba ne fa, zaɓaɓɓen Allah ne. Aikin kula da manzan Allah ba aikin kowane mumini ba ne ba fa.
Sosan.
Ko muminin sai na Allah da Annabi, ko muminin sai mai matsayi a gurin Allah, ko muminin sai wanda Allah ya zaɓa ya bashi wannan aiki din.
Sai na gaske. Na'am.
Ba wani abu ba ne da kawai mumini zai yi ba, la muminin ma na gaske ake ba wannan aikin.
Eh, wani abi insha Allah.
Wannan yasa manzon Allah al'amarin kula da shi ba a ba kowa shi ba. Kuma a hukunci salimi ɗan gatan Allah mai muƙamin qaba qausaini, a ce ma ga wani ya kula da shi, ko a mumine ya kamata ka neme shi a ina ne na daraja ta ƙarshe alhaƙo.
Insha Allah. Ya zama na gaske na da
Wasu ya samu a makarantar mu a zantuka da zantukan Imam Ali alaihi salam da sauran Ahlul Baiti, ba wai kawai Abu Talib mumini ba ne, la wasiyi ne daga cikin wasiyan annabawa.
cin ausiya.
Shine wasiyin ƙarshe a al'umma a cikin wasiyan Annabi Ibrahim alaihi salam. Ba wai maganan mumini ba ne kawai, la matsayin shi ya wuce na mumini, alhaƙu wal insaf.
To insha Allah karmakalla. To muna godiya sosai.
Yawa. Wannan sunan shi da'awa ba.
Insha Allah. To masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Jude ne, Mustapha Garba nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.